Barka da zuwa.
Masha Allah.
Wannan gagarumin taro, kuma shugaban ko kuma ce wakilin malaman Bauchi, kuma har ila yau kana wakiltar ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na ƙasa, wato Honorable Idris Wase. Wani goodwill message kake da shi ga wannan taro, musamman ga su 'yan takara da suka fafata?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya nuna mana wannan rana da ake rufe wannan gasan karatun Alkur'ani mai girma jiko na 27 a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka da ke nan cikin garin Jos. Ƙarin farin ciki da gode wa Allah shine ina tuna ranar da aka fara shekaru 27 ɗin da suka wuce, ina nan da ni aka yi kuma a matsayin coordinator na FCT Abuja. Sai gashi kuma yau na zo a bayan zuwan kaina da wakilcin uwar ƙungiya ta FCT Abuja, ina wakiltar mai girma Right Honorable Ahmad Idris Wase, tsohon mataimakin shugaban majalisar tarayyar Najeriya, wadda kuma yanzu shine mataimakin shugaban majalisar tarayyar yammacin Afirka baki ɗaya, wato ECOWAS. To alhamdulillahi, a sako na musamman da muke ɗauke da shi na farko shine fatan alkhairi da kuma girmama Alkur'ani mai girma, domin duk sadda aka tuna da mutum wajen aikin alkhairi to ana zata masa alkhairi. Kuma babu shakka idan muka ga ci gaba da nasarorin da aka samu musamman a wannan musabaka da aka yi na bana, za mu ga akwai bambanci da kuma canji, wadda kuma daga cikin jawabi ma da muka saurara yanzu na shi coordinator wannan musabaka ta ƙasa, Hafiz Aminu Yusuf, mun ji wasu kare-kare da canje-canjen da za mu ganin Allah ya tsawaita mana ranmu zuwa shekara mai zuwa. Kaga wannan duk ci gaba ne. Kuma har yanzu dangane da abin da ya shafi ci gaban nan, sai mu ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki, mu ga cewa babu shakka nasarorin da ake samu wajen shajja a yara matasa da ma waɗanda suka ɗan fi ƙarfin matasa ɗin wajen bawa Alƙur'ani muhimmanci, to abu ne wanda yake mai muhimmanci. Da haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana gudunmawa. Kuma babu shakka idan muka dubi daga shekarar da aka fara zuwa yanzu, wato ƙarfin gwiwa da matasa suka samu na shiga karatun Alkur'ani, ba wai don a yi musabakar ba kawai, ta karu fiye da shekarun baya da suka wuce wanda lokacin ba a fara musabakan ba. Wanda in muka duba, ba don irin wannan musabaka da ake ba, za ka iske yaro almajiri ne wanda yake zuwa a ainihin wato filin wato makarantar da zai koyi karatun Alkur'ani mai girma, amma abin takaici in ka tambaye shi ya gaya maka sunayen sahabbai, ko ma ya gaya maka sunayen annabawa, ko kuma ya gaya maka farallan alwala ko na sallah, ba zai gaya maka ba. Na gani yana yawo a social media, an tambaye wani almajiri ya faɗi sunayen wasu muhimman abubuwa na musulunci, amma bai iya ba. Amma da aka tambaye shi waye wannan, ya ce wane ne, a wace club yake buga ball, ya faɗi sunan club ɗin. Kaga wannan abin bakin ciki ne. To amma duk da yadda waɗanda suke nema su shagaltar da hankalin matasa da mu kanmu, sai gashi Allah ya rusa su. Domin shi Ƙur'ani, inda suna da dama su jirkita shi ko su kawo wani canji ta yadda ainihin ba za a yi nasara akan shi, ba sa iyawa. Don shi Alƙur'ani tsararren littafi ne daga Allah, kuma Allah ya alkawari zai tsare shi. Hakanan inda mutane da hatta hukumomi da manya-manyan jagororin al'umma za su ƙara fahimtar muhimmancin Alkur'ani, wallahi da an ƙara bawa wannan gasa ta Alkur'ani muhimmanci. Domin daga cikin asrar, wato sirrorin da ke kunshe wajen karatun Alkur'ani shi kansa, na farko, wadda ya karanta ladan da yake samu ba shi ba kawai, hatta iyayensa da kakanninsa da duk wanda ya ba da gudunmawa wajen ciyar da rayuwarsa gaba yake samu, da an ƙara ba da gudunmawa. Sannan har yanzu daga cikin sirrin da ke ƙunshi cikin Alkur'ani da karatun Alkur'ani shine idan aka samu wasu bayan Allah, musamman waɗanda ba su balaga ba, suke karatun Alkur'ani, to Allah yana wato ainihin yafe wa al'umma, fushinsa na gushewa sakamakon karatun da waɗannan yara suke yi. Da haka ina kira gare mu baki ɗaya, ina nufin masu madafun iko da maluma a kowane mataki, cewa mu ba wa 'ya'yanmu na cikinmu da kuma waɗanda za mu iya tallafa musu, mu ga cewa sun ba da wato gudunmawa wajen jajircewa wajen karatun Alkur'ani. Sannan kuma har yanzu abin da su kansu jama'a ko yaran da suke karatun Kur'ani za su amfana, akwai bambanci da yawa tsakanin yaron da Allah ya mishi baiwa da karatun Alkur'ani ko bai haddace duka ba, da wadda shi kawai karatun boko ya sa a gaba. To ko da wajen fahimtar karatu ne na boko din a azuzuwan makarantun boko, zaka samu fahimtar ba ɗaya bace. Wacce wadda Allah ya sa ya karanta Alkur'ani ya fi saurin fahimta da riƙewa da kuma ɗabbakawa fiye da wanda shi bai karanta Alkur'ani ba. Da haka muna addu'a Allah ya sa Alkur'anin nan ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna. Shi kuma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya mishi jagora ya saka mishi da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.